الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، وبعد، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da daren 7 ga watan Ramadan. Hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da muna 7 ko 6 Mars, muna na Leset, muna 7 Mars 2025 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 7 ko a cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul Kahf. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Ba mu gushe ba muna wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Ina kyauta zato insha Allahu ta'ala gobe idan Allah ya kai mu zai iya wa karatun zai dare ne ka abin da ya shahi aljanna da sifofin aljanna, saboda ina tunanin za mu ida za mu zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ajran hasana ko, wanda ajran hasana duka malaman tafsiri sun ce shine mi aljanna. Allah ya ce kuma makithina fihi abada, suna kuma dawwama a cikin wannan aljanna. To Allah ya sa muna daga ciki. Eh, kenan insha Allah ta'ala za mu ci gaba da inda muka dakata jiya. Malam, bismillah, karanta mana.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Jiya muna cikin bayani dangance da abin da ya shahi gaba na imani, musamman gaba na ƙarshe wanda ya shahi al-imani bil qada'i wal qadr ko, wanda wani rukuni ne daga cikin rukunan imani wanda yake da kyau mu ƙara mai da hankali gare shi. Sai dai akwai wani ɗan abu da nake son in tunatar kafin mu tai gaba.
Shine shin ko za a iya danganta ƙaddara mara kyau ga Allah subhanahu wa ta'ala? Ai Allah ya ce wa tu'min bi qadri khairihi wa sharrihi, ko kai imani da ƙaddara na alheri da na shari. To shin sharrin nan za a ce daga Allah ne koko? A? Me kuro za mu baka ka mana bayani ha? A? Za a ce daga Allah ne? Me yasa? Na'am.
A misali annabi
Annabi Musa da annabi Adam ko Annabi Ibrahim.
Annabi Ayyub lokacin da cuta ya shafe shi, ya ce cutar nan daga wurin daga shaidan ne, shaidan ne ya shafa mishi cuta.
Aha. Aha. Aha.
Idan wannan muna iya ɗaukar misali da wani misali da
Lokacin da annabi Ayub yake cewa rabbi anni masani shaitan bidurin wa azab, ko? To, lallai shine magana ingantacce, ba a danganta ƙaddara mara kyau ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malama aƙida suke cewa ko abu ya same ka mara kyau, baka cewa haka Allah ya so. Yanzu misali ɓarawo sai duro ya ɗauke ma salula, baka cewa haka Allah ya so, sai dai ka ce haka Allah ya nufa. Muna fahimta? Dan shi Allah ba zai taɓa son bawa ba sai da abin da yake alkhairi. Kuma cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala kaf babu sharri. In ka ɗauka ko da ƙaddara mara kyau ce, duk da akwai ayoyin Alƙur'ani wanda suke nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana bayanin duk in ka ga wani canji a rayuwa, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai taɓa canza ma mutane ba har sai in su ne suka yi suka sauya da kansu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba wani abu da zai samun ku na kaza ko na kaza ko na kaza face daga wurin ku ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake bayanin cewa duk abin da kuka tsinci kanku in dai na tashi hankali ne. Akwai aya Qur'ani ma wanda ita ce nake ta ƙoƙarin a halarto na kasa halartarwa da ita, wadda Allah yake bayanin zahar fasadu fil barri wal bahr, sai ya ce bima kasabat aydin nas wa ya'fu an kathir. Allah kuma yana yahiwa da yawa. Kenan wannan ke nuna abin da ya shahi abu mara kyau ba a danganta shi kai tsaye ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda malam ya ba da misalin annabi Ayub da kuma Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim sai yake cewa mai idza maritu fa huwa yashfini, ya ce wai in na yi rishin lahiya Allah ke bani lahiya, bai ce in Allah ya dora mini cuta ba shi ke bani lahiya, ko ba haka nan ba? To wannan sabida ƙaramci da ke da kwai na karatu na aƙida cikin mutane, shi yasa muke ta ɗaukar wannan abubuwan muna sa su inda ba muhallinsu ba. Yanzu yau ko bala'i ya same ka sai ka ce haka Allah ya so, kuskure ne. Duk da hatta ƙaddara da za ta samun ka mara kyau a wurinka ne kake kallon shi mara kyau. Saboda yanzu ka ɗauka misali, in Allah ya jarabe ka da cuta, in dai ka mai da al'amarinka gare shi, to akwai komawa zuwa gare shi, haka ne ɗaya. Sannan kuma Allah zai zama zai kankare ma zunubanka. Annabi ya ce kai ko da ƙaya mutum mai imani ya taka, ƙaya in ka taka sai Allah ya kankare ma zunubanka. A? To ashe kaga imani da Allah ba ƙaramar daraja bace ba. To wannan shi yasa ake son musulmi yayi imani da abin da ya shahi ƙaddara mai kyau da ƙaddara mara kyau. Amma ƙaddara mara kyau kai tsaye baka danganta ta daga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa zaka ga daga abu ya faru sai ka ga annabawa wanda suka gabace mu daga sun tsinci kansu cikin wani abu ko magabata, sai ka ga suna zargin kansu, suna tugumar kansu, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu ka kalla misali annabi Yunus, ko? A? Da ƙura ta yi ƙura ta yi ƙura, shi da kanshi sai gano, sai ya ce mi? Wa na dafi zulumat Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba wurin zuwa sai makaranta.
Ya yi imani yanzu a yanayin da yake ciki ba wanda zai hidda shi sai Allah, ko ba haka nan ba? Sai ya kira Allah ya ce babu shakka tabbas haƙiƙa ni na zalunci kaina, ina daga cikin wanda suka zalunci kansu. Haka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaka ga yana tuba, ya ce ina tuba a yini so 100, a wani ruwaya mi so 70 ko sama ga 70. Mun kuma yanzu daga kace mutum ka ji tsoron Allah sai ya ce to mi na yi, shi bai komi ha. Daga an ce kai tsoron Allah sai ya ce to mi na yi, koko balle ka ce ma mutum ya tuba sai ce inna mi ka kama ni ina yi da zaka cewa in tuba, kai laihinka a ainan da an hido ma kowa irin laihin shi, la haula wala quwwata illa billah. Yana daga cikin rahama na Allah sai ya ɓoye, babu wanda ya sani sai shi, ko ba haka nan ba? Allah ban gode ma. Amma ai da ana hiddawa, ai da ba mu kallon juna, da ba mu kallon juna. Wataƙila da ma ba ku zo kuka tsaya kuna saurare na ba, ko ba haka nan ba? Wataƙila da wani bai zamna ba cikin mutane sauraren karatu, ko saboda mu yana kallon galahin shi na an rubuta ga goshin shi. Amma saboda rahama na Allah subhanahu wataala sai ya koyi, sai ce in ya tuba ma za a yahe mishi. Kenan yan uwa, ba a danganta mugun abu ga Allah subhanahu wataala, sai dai ka yi imani cewa duk abin da ya same ka da wannan abin ya faru ne da ilimin Allah da kuma sanin Allah. Muna fahimta, in Allah bai so ba babu yadda za a yi abu ya faru gare ka. To a cikin wannan babi na ƙaddara hallau akwai irin maganar da muka yi jiya, shine na abin da ya shahi hadisi Ibn Abbas, duk abin da kaga ya riske ka a rayuwa to ba zai taɓa kuskure muka ba. Shi yasa muka ce kalmar nan da ake cewa ta tsotsai ko katari, a abu mai sauƙi mai ɗan dama da za ka ce oh Allah dai ya kaddara sai kaza ya faru, ko ba haka nan ba? Ka cire wannan coincidence da ake cewa babu wani coincidence a wurin abun da ya shahi maluma aqida ko katari ko tsotsai. A'a, duk abun da kaga ya faru to haka Allah ya tsara kuma haka Allah ya nihi ko ya so wannan abin ya faru. Duk duniya ba wanda ya isa ya hana. Duk duniya ayi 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 a taru mutane da aljanu su ce sai kaza ya faru, wallahi in Allah bai tsara haka ne ya faru ba babu wanda ya isa. Ka kalla wannan Ashabul Kahfi yana daga cikin kissarsa za mu zawa mu je kogon da suka shiga ya aka yi, ai an biyo su har kogon ko. Ka kalla manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Abubakar da suka laɓe a cikin kogo, mi Allah ya kawo gizo-gizo ko kaman ma babu san mutane a wurin. To haka ne Allah ya tsara. Ha Abubakar yana ɗan tada hankalin shi, manzo Allah ya ce mi la tahzan inna Allaha ma'ana, ka hankalinka ya tashi, Allah yana tare da mu. Haka mutanen Annabi Musa da Annabi Musa ya ja su ya kai su ga ruwa, Fir'auna ya biyo su, sai suka ce mi inna lamudrakuna, yau da Musa ka kawo mu ga uku, ka sa mun shiga uku, ga ka kawo mu ga ruwa, kuma ga Fir'auna can ya biyo mu shi da tawagar shi, dan haka yau mun lalace mun shiga uku. Annabi Musa mi ya ce? Kalla inna rabbi sayahdi, Ubangiji na zai kawo mun mahita. To a nan nike son in yi amfani da wannan dama in ja hankalinmu ta cewa mu ƙara mai da hankali, mu ƙara yaƙini da cewa wallahi Allah yana sanar da halin da muke ciki, kuma in muka roƙe shi zai amsa mana. Sannan mu kyautata ma Allah zato. Na farko dai shi Allah nan ba maciyaci ba ne ba, ba talaka ba ne ba, ba kaza ba ne ba, ka san in ka roƙe shi bai baka ba ko to kawai ka jira lokaci, ko ba haka nan ba? Kai yanzu duk halittun da ake duniya so nawa zaka zuwa likita sai a ce kai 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 wanda ya kamata ya diba ka bai nan ko bai da lahiya ko ya gusa ko yana wani abu ko yana wani abu ko kuma a rubuto ma wani magani ma a ce duk maraɗi babu shi. Haka ne ko ba haka nan ba? Amma ka taɓa ganin wanda aka haifa duniya an ce ya haƙuri Allah ya yi wasu idanuwa ba su bushe ba? A ya yi haƙuri ya zo duniya haka nan daga baya in suka bushe an zo mai da su. A ka kalla duk yadda Allah ya halicce mu, to kai yanzu mai wannan abin kuma ba a har duniya ta tashi Duk wanda kaga ya zo ba hannu, to a kaddara shi ce kawai babu hannun. Shi yasa ai da daga cikin kisa Fir'auna da ya haɗu da Hamana ko wata ta zo ta ce ma Fir'auna akuyar ta ta mutu. Don haka Fir'auna ya ce Allah ne ya maido mata da akuyar. To yana da wani shedanin firaminista, shine Hamana. Sai ce Allah yana ce yana manya manyan halittu, ke ki zo ta wata akuya, nawa ne akuyar taki? Aka biya ta akuyar ta. Sai je ce ma Fir'auna, yau na kashe ma wata wata ta mi wata ta zo da akuyar ta ta mutu. Ai da ƙarya ta ƙare, ya za a yi tada ta? Za ta tadu? To ka kalla yadda Allah, kaga yadda kake kallon yana halitta mu da hannuwa da ƙahuwa da kaza da kaza, to haka arzikin mu ma. Bal an halicci arzikin mu kahin a yi muna wannan halitta, ko ba haka nan ba ne ba? Haka hadisi ya nuna. To a ƙalƙashin haka mi ya kai ka na muna nama Allah zato? Manzo Allah ya ce Allah ya ce yana inda bawan shi ya ɗauka yana can. Wallahi in dai ka ɗauka in ka shiga matsala Allah zai amsa ma wuf, wallahi Allah zai amsa ma wuf. In kuma kana cewa to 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 ne fa. Shi yasa zaka ga ko boka in ya tashi baka magani sai ya ce kakka yi shakka, kakka ji tsoro, riƙe wannan dagumin kana zuwa kashe shi da mari ba komi. Kaga ya ƙara ma ƙarin hali, ko ba haka nan ba ne ba? To shi ma yanzu wancan ko da yaga ka zo ka yanke shi da mari sai ya ce sai fa furiya, ya san menene, ko ba haka nan ba ne ba? To amma da muna kyautata ma Allah zato sama ga haka, wallahi da ba haka nan ba ne ba, kamar yadda jiya muka yi bayani. A ƙarshe da 'yan uwa shine ana son mu yi imani irin yadda Allah yake so mu yi imani, kan mu zamana daga cikin mutanen da Allah ya zarga yake cewa wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, ba su girmama Allah ba irin yadda ya kamata su girmama Allah. Mu kuma wannan ayan ma malam Bahaushe yana kawo ta a wurin kadara ko daga abu ya sai ce to ma qadarullah haqqa qadarihi, ko ba haka nan ba? Ita kuma ayan ba ta da alaka da kadara. Ayat tana magana ba a haƙiƙance ba, ba a girmama Allah ba irin yadda ya kamata a girmama shi. Abinka ya ɓace kuma an ce ma wa ma qadarullah haka qadarihi, kenan baka girmama Allah ba yadda ya kamata ka girmama shi. Wannan yake nuna akwai ƙaramcin ilimi ƙwarai, musamman karatun aƙida, musamman karatun aƙida. Wallahi ya kamata a dawo da karatuttuka na aƙida ko zuciyoyin mutane sun samu ruhi na imani. Amma rushin karatun nan ya sa zuciyoyi da yawa sun bushe. Har ma kana tunanin to o Allah nan koyaya koyaya, wani haɗan boko da ana magana za a kora horon shi daga Niger. Wani malami yana ga yake cewa ƙiriƙiri ya ce mishi, ya ce haba malam, kai ganin ka horon shi za ta bari Niger, ai duk ku yi abu mi addu'a ku yi ci gaba da yi. Sai shi ko malamin ya ce mishi insha Allah sai horon shi ta bar Niger. Ya ce malam, na ga alamun baka san su wane ne horon shin nan ba ko? A kai yanzu ka ɗauko irin masu iliminmu na zamani wanda ba Allah gabansu, wanda suka san su wane ne horon shi. Kun san me yasa suke tsoron horon shi? Sun san horon shi sama ga yadda suka san Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Da a ce sun san Allah irin yadda ya kamata su san Allah, wallahi ba su jin tsoron horon shi. To yanzu sai ya zamana duk lokacin da ka kasa haƙiƙance girman Allah, sai Allah ya sa wanda bai kai girma ba, wanda bai kai komi ba, kaga kana jin tsoron shi ko kana wani abu. Ƙwarai da gaske, yau in baka yi imani da Allah ba, komi tsoro yake baka, komi tsoro yake baka. Yau zaka ga mai bibiyan bokaye da malamai, takalmi in ya zo masallaci ya ga an soya mai wuri sai ya ce kai, ina jin tsoro ka aje an biyo ni nan ne an mun wani abu. Ni na san wanda in ya tafi masallaci ya ga takalmin shi ba wurin da aji su ba, wallahi bai sa su, ƙasa yake tahiya. Wallahi. Kuma yanzu bai kan matsayin da yasa yake ta wannan. Kai Allah gwani hikima. Mala ya ce mishi insha Allah sai horon shi ta bar Niger. Aka ci gaba da alƙunutu, aka ci gaba da yi. Sai ce malam ashe alƙunutu in nan sa exist ha? Kana ma. Ya ce a'a, ai mu da mun girmama Allah, mun san in muka roƙi Allah zai amsa muna. Kai ne kake kallon horon shi wata ciya ce.
To duk lokacin da ka girmama Allah, yanzu ka kalla a lokacin da wannan abin ya faru a Niger ko horon shi, da Allah ya so ko da Allah ya nuha, tana da iko yadda za ta yi kai tsaye ta ƙwato wannan abu. Amma sai Allah ya cire mata wannan tunanin kai tsaye. Haba mala, al'amarin Allah, in ɓarawo ya masata sai ɓarawon ya yi nan, kai ka yi nan, kuma kai tabin sau a ce ma gasan shi na wurin. Ko ba haka nan ba? Suna da iko su yi, amma Allah ya karkatar da tunaninsu, sai suka ce sai dai yawo ita za ta aikin, ko ba haka nan ba? To ita ma sai dai yawon sai Allah ya gigitar da ita, ta rasa ta ina za ta kama. To haka ne Allah subhanahu wataala yake ce ma annabi, kai manzon Allah, hasbukallah, Allah ya ishe ka, dawa kuma wa manittaba aka, da wanda ya bi ka daga cikin masu imani. Shi yasa Allah yake cewa wa kafallahu almu'minina qital, in dai kai imani da Allah ko faɗa Allah zai tarbe matahi. Sai ka zo sai ka ji an ce yanzu aka yi kaza, sai ka zo sai ka ji an ce kau mutum ya yi ta haɗawa, in kuka haɗu da kai zai ma kaza, kuna haɗuwa kamar ya haɗu da wani zaki. Yau kayi ada da za ka hitowa daga cikin gida, Allah ya baka mala'iku, an ce ma ku fita wa hudita wa uqita, ko ba haka nan ba? Ka tahi an isar maka, an shiryar da kai, an tsare ka, wa isa ya tarbe ka? An baka mala'iku wurin 70,000 sigadin ka, ko ba wa ya isa? A ha ba ai ranar nan ko kudeta ba isa amma ba. Mala'ika 70,000 malam, ha ba waye mutum? To kawai wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba mu girmama Allah ba irin yadda ya dace mu girmama Allah subhanahu wataala. To bayanin nan na kaddara yana da tsaho ƙwarai, za mu taƙaitawa saboda abin da ya shahi lokaci, sai mu shiga gaba na gaba insha Allah. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa wa bashirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, ay bishara ga bayin Allah wanda suka yi aiki na ƙwarai. Me ake ce ma aiki na ƙwarai? Shine bauta Allah subhanahu wata'ala. Ita kuma bautan nan tana da wasu shurut, tana da wasu matakai wanda sai an cika su Allah zai amsarta. Yau daga an ce ga wani project ce ya yi lansan ofar in shi, ko sai ya zano irin abubuwan da yake so, ko ba haka nan ba? In ka rato takarda guda ana ɗaukaka dose mi rejete. To shi kenan sai Allah kowane shara tarkace sai a haɗu a bashi, kuma a ce dole sai ya amsa. Koko yau mushe in ya zero ma ya baka zaka devoir ko examen, ya baka kofi, amsar da yake so ita yake so ka bashi, ko in fa baka ci ba zero, ko saboda mi baka cika wannan sharaɗin ba. To haka al'amarin ko sama ga haka al'amarin Allah yake. Shi yasa 'yan uwa za mu zuwa mu ji menene ake ce ma bauta Allah subhanahu wa ta'ala, me ake ce ma ibada, wani sharuɗa ne ibada take cikawa ta samu karɓuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A gurguje, abinda ake ce ma ibada shine a yare na shari'a, hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mali az-zahira wal batina. Ibada shine suka ce wani suna ne na wani abu gamamme na dukkan wani abu da Allah yake so kuma ya yarda da shi, na daga magana ne ko aiki ne, na zahiri ne ko na baɗini ne. Muna fahimta? Ashe kun ga ibada abu ne mai tarin yawa. Duk abin da Allah yake so ko ya yarda da shi, a sannan abin na zahiri ne ko na baɗini, shine ake ce ma ibada. To ashe duk abin da Allah bai so, duk abin da Allah bai yarda da shi ba, kenan ba ibada ba ne ba, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan ita wannan ibada ta kalkasu kashi-kashi kamar yadda muka yi bayani nan. Na farko akwai mi? Ibadatul qalb, ibada ta zuciya, wanda hatta wannan imani malamai suna tattaunawa. Shi imani sun ce Abu ne wanda ya shahi zuciya, ko ba haka nan ba? Shi yasa mutum zai iya cewa shi musulmi ne, amma bai isa ya ce shi mumini ne ba, saboda mi? Imani a zuciya yake, babu wanda ya san shi sai Allah. Shi yasa malumai suna bayani tsakanin bambanci musulunci da imani. Ka ɗauki Ibn Rajab al-Hanbali ka sha bayanai ƙwarai da gaske. Haka bayanin ƙadaran nan ka ɗauke shi da Allah Matul Usaimin sharhin da ya ma Arba'un Nawawi. To akwai ibadatul qalbiyya ko ibadatul qalb, ibada wanda ya shahi na zuciya. Misali shine al-khawf war raja, akwai kuma mi at-tawakkul, sannan akwai mi al-mahabba wal khushu. Misali ne wannan. Na daga cikin nau'i na ibada na zuciya shine tsoro. Tsoro ibada ne. Yau wanda bai yi imani da Allah ba, zaka samun shi yana tsoron wani wanda ba Allah ba. Shi yasa airan nan muka kawo misalin Annabi Ibrahim ko da yake cewa wai ta yaya ku ba ku ji tsoron kun kahurce ma Allah ba, kuma ni in ji tsoron ku? A ta yaya ku ba ku ji tsoron kun yi kahurci ga Allah ba, ni kuma in ji tsoron ku? Ashe tsoro wani abu ne wanda yake zaka iya samun babbar daraja da shi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma daraja ka za ta iya faɗuwa wurin Allah ta dalilin wannan tsoron kayi shi ba yadda ya kamata ba. Misali, na akwai tsoro na ɗabi'a. Misali, abubuwan da aka san suna cutarwa, su ma ba wai tsoronsu ba ne ba za ka yi saboda suna da ikon wani abu. A'a, sai dai ɗabi'a ta yau da kullum an san sanannun abubuwa ne wanda suke masu cutarwa. Cutarwa tasu kuma ba su isa su yi ba sai da izinin Allah. Shi yasa manzo Allah ya karantar da in ka ga maciji a gidanka ka tsaya ka mai magana, ko ba haka nan ba? Ka ce mishi kana cutar da mu. Wani ya ce malam macijin, ko ba haka nan ba? Ai daga an ga maciji a buge, a'a ba shiryan manzo Allah bace ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ya ce in an gan shi za a mai sanarwa ya tahiya ba mutane wuri ɗaya biyu uku ya ƙi shi. Manzo Allah ya ce kana ganin shi sai ka nemi taimakon Allah ka kashe shi, shine ka ambaci Allah ka ce bismillah. Ko sauro zaka kashewa ka ce bismillah kafin ka buge, dan zai iya yiwa ba sauran ba ne ba, ko ba haka nan ba ne ba? Ko karanta Sarimul Battar na Malam Wahid ko kuma Wiqayatul Insan nashi, zaka ga yana daga cikin hanyoyi wanda sihiri ko aljani ke shiga jikin mutum. Wannan hanya shine mi? Alkhawfu shadid, tsoro mai tsanani. Duk lokacin da ka ji tsoro mai tsanani ko to sihiri ko aljani zai iya shiga ka wannan lokacin da izinin Allah. Cikin Sarimul Battar ya kawo kissan wata mata wadda kishiyarta ta yi mata sihiri. Aljanin shekara guda ko sama ga shekara yayi yana bibiyar wannan matai sai ya shige ta, bai samu dama ya shiga jikinta ba, sai kwatsam wata rana Allah ya bashi iko, ɓarayi sun shigo gidan. Da ɓarayi suka shigo gidan sai suka taɓa taga gidan, da suka taɓa taga sai ta ji tsoro, to tsoron nan sai ta yi ihu, sai aljan ya samu dama ya shiga. Shi yasa kana tsoro kana razana kira Allah. Ihun da kai ai wani Allah ne ka kira, ko ba haka nan ba ne ba? To mala'ikun da Allah ya baka kariya sai su kauce su baka wuri. Aljanin ya aka yi ka shiga jikinta? Ya ce mace ce mai kula da addini, mace ce mai kaza mai kaza. Ya aka yi ka shiga? Ya ce da ɓarayin nan suka shigo da aka taɓa taga, tsoron nan da ta ji sai ta yi ihu ta ambaci wani Allah, lokacin da ya samu dama ya shiga jikinta. To ai kaga mahi yawanci yanzu mata haka nan suke, ƙadangare suka gani sai su zabura, ko inna lillahi ko su ce ko su ambaci Allah ba su, ko ba haka nan ba? Shi yasa zaka ga duk wani abu wanda ya shahi ya hi faɗawa kansu, saboda me? Suna da rauni. Zai iya yiwa lokacin nan ma kina cikin al'ada da sauransu ko jinin biki, to ki ambaci Allah mana. Hanyoyi ne guda huɗu, ba don gudun lokaci ba da na yi bayanin su, amma zan zana su.
Akwai khawfu shadid, tsoro mai tsanani. In dai ka shiga tsoro mai tsanani ko, to ka ambaci Allah. In ba haka nan ba, duk wani abu da ke bibiyar ka zai iya samun ka a lokaci in Allah ya nihi ya same ka. Kamar ka shiga duhu, in ka shiga duhu, to wannan tsoron da kake ji mai tsanani, ko an ce ma wannan wurin ana ba da tsoro, to yanzu kana jin tsoron abin da ke ba da tsoro sama ga tsoron Allah subhanahu wataala, ko ba haka nan ba? To daga an ce ar sai ka zabura. Mu ƙetare. Akwai ghaflatu shadid, mutum ya rabkana da addini, ba ruwan shi da addu'o'in sahi, ba ruwan shi da addu'o'in marece, ba ruwan shi da karatu alqur'ani, to aljani ko sihiri zai iya samun shi a wannan lokaci in Allah ya nufa. Sannan akwai mi inkibabu ala shahawat, mutum ya sama kanshi sha'awa na san mata ko na son kuɗi. Shi duk abin da ya gani yana so, so yake sai ya samu wannan abun ko ta ƙaƙa ko ta wani hali. To wannan lokacin da ka shiga wannan halin, babu shakka shaidana aljani zai iya samun damar shiga jikinka in Allah ya ƙaddara ya shiga jikinka, ko wani sihiri ko kaza ko kaza ko kaza. Sai mi ghadabu shadid, hushi, hushi mai tsanani. Lokacin da kai hushi mai tsanani, ba ka ma iya mallakar kanka, sai mutum ya yi ta maganganu, sai a ce yanzu wani ne ke waccan magana, saboda mi wai shi ya yi hushi ko? To wannan lokaci yana daga cikin hanyoyi da shaiɗanin aljani ke iya shiga jikin mutum. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. To kun ga akwai alkhawf wannan. To sannan akwai tsoro kuma, wanda shi kuma tsoro ne wanda babu wanda ake ma sai Allah. Kakka taɓa jin tsoron dan wani ya ɗaga shago irin naka arzikinka zai ragewa, ƙarya ce. Kakka taɓa jin dan masu irin diplom ɗinka suna da yawa ba ku samun aiki. Kakka taɓa jin dan a aihe ku ku da yawa a gidanku matsala ce. Kakka taɓa jin cewa wani ya isa ya kakka taɓa jin tsoron wani ya isa ya sa amfani a rayuwarka ko ya cutar da kai. Wannan tsoro haramun ne, tsoro ne wanda in kai nisa a cikin shi zai iya kai ka da shirka. Muna fahimta ko? Kenan irin tsoro ne wanda ba a makowa sai Allah. Hadisin da muka karanta jiya na Ibn Abbas ko, al'ummar duniya su haɗu don su cutar da kai ba su isa ba, ko ba haka nan ba? To ashe kaga in ka ji tsoron su ka yi mi, ka saba ma Allah. Ƙwarai da gaske, mi za su yi? Kai na Annabi Ibrahim, fakiduni jami'an, in kun isa duk ku kulla mun makircin baki ɗaya, kar ku saurara mini, saboda mi ba su da ikon komi tattare da su. Wallahi wannan gaba kadai ta ci a yi sati ɗaya ko sati biyu kanta. Duba ga yadda mutane suka lalace kan wannan. Mun lalace ƙwarai. Daga kaga wani da abu irin naka to shikenan, kafa kana kallon yanzu lokacin samun ka zai fa za a samu matsala ko? Saboda me? Kana kallon ai samun nan hazar ne, ba wai rubuce ba ne yake a wurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka mace kar ta ji tsoron ayi mata kishiya. Ƙwarai da gaske, saboda mi kowa da nashi rabo. Duk matsayinki, dukkanki, duk darajarki, kin kai Aisha, kin kai Khadija, a ka kalla yadda manzo Allah yake son Aisha, kishiya nawa ya muta? Wurin tara. An tambaye shi duk duniya wa kai so, ya ce Aisha, amma kishiya tara. Dan yana ta miki daɗin baki, yana son ki, in baki ba sai rijiya, bari dai ya samu kuɗi ki sha mamaki. Ƙwarai da gaske. Ko ba haka nan ba ne ba? To kake taɓa yin ce kake sa maran ki tsoron wai kishiya in ta zo ta isa ta kore ki daga gida, wace ce ita, mi take da? Ko ba haka nan ba? Ai inda tana da iko a hannunta da ta riga ki shiga gidan, ko? Amma saboda ba ta da iko fa, sai Allah ya sa ki zama ke ce uwar gida, ita ce amarya. ‘Yan uwa, kamar yadda na ce, wannan bayani ne wanda yake da tsaho ƙwarai. Sannan akwai arraja, shine mi mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duka ibada ne na zuciya, ko ba haka nan ba ne ba?
Duk ga zuciya ne ake wannan, ga zuciya ne ake mai da abu ga Allah subhanahu wataala, ga zuciya ne ake kaza, ake kaza, ake kaza, ake kaza, ake kaza. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ayi bishara ga bayin shi wanda suke allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ba haka nan ba? Daga masiba ta same ka sai ka ce mi mu ga Allah muke kuma gare shi za mu komawa. Ya zamana daga wani ya ce ma ai ba dai ni kan kaza ba sai kaga kaza, kawai sai Allah ya nihi wannan abin zai faru, sai ka ce ƙarya kake baka isa ba, da Allah bai so ba wallahi kaza bai faru ba. Dan kai ka aje dan ya ba da wannan labarin, muna fahimta, abin kuma ya faru, ka rinka jin tsoro, muna fahimta, dan abin ya faru ka rinka jin tsoro ka ce kai kai kai, tun da daman wane ya ce mini sai na gani, yanzu gashi abin ya faru gare ni, don haka ka tai ka bashi haƙuri, ka ce ƙarya yake bai isa ba, wane ne shi? Wannan labarin ina yawan ba da shi ni da wasu bokaye guda biyu. Su ma ina haka wasu matasa ne icidiyar na tarra su suna ba da labari suna kai kai kai, ai kaga wancan wane kau, ai daga an yi kaza sai kaza, daga an ce kai da Allah duk ƙarya suke hawa, ku rabu da su, kuma da al'amarin ku ga Allah. Hin malam nace kai wallahi ka ba a hankali, nace mi za ni bi a hankali, mi suke da kaga yadda mutane suke layi wurin su, sai ga su su bin duka kuma. A to malam ai kawai in Allah ka sa gaba, kawai Allah ka sa gaba. Sai gudan ya ce wai shi daga na yanzu zai iya sace mana kuɗin da ke da kwai cikin aljihuna. Ya ce haba malam, ni ka sace mana kuɗin aljihuna baka bani su ba, wallahi ƙarya kake yi. Sai ya ce ai abin da yake tsoro wai kai ya ɗauke kuɗin ba na ba ne a sa na biya. Na ce ashe ƙaramin shege ma ne, in an sa ni biya kai aka sa biya. A ƙarshe dai ko sai Allah ya kumyatar da shi, kuma shine kasurgumin da ake jin da shi. Na ce wallahi bai isa ba. Ya ce ai daga nan zaman da nake ya nuna mana hannu zai kaza zai iya samu na. Na ce wallahi baka isa ba, in kuma ka isa ka yi. Su bin suna ta kunhon baki suna kallon yanzu na zubda musu daraja wurin wanda suke girmama su, kuma wannan musulmai ne fa, ba su zuwa wurin su, ba su yi imani da su ba, amma suna tsoron su. Sai gudan ya ce in na tafi gidan mu a ƙyale zai tura aljanu su bani kashi. Ya ce to ina jiran sa sai sun zo, har yanzu har yau ya ma za a yi su zo? Ai in ma sun zo ko wallahi ba shi ba ne. Shi ne abin da ake so mu gane. Duk abin da ya same ka, ka ga mutum da katon carbi, ai ku bi shi a hankali, wa yake jan carbin za mu bi shi a hankali? Kai haka ruwa su zo mana, ko dujan ne kai mun ji tsoronka, shi da zai kashewa Allah ya ba shi iko ya raya, ya ce ruwa ruwa su zo, a yi ruwan kuɗi, a yi ruwan kaza, duk abin da ya ce za a yi za a yi. Shi ma an ce kan mu imani da shi balle kai mutum irin mu, ko ba haka nan ba ne ba? Daga mutum ya ma ta barazana ka ce in dai ka isa ka yi daga nan, in dai sai an gusa to baka isa ba, ko ba haka nan ba ne? Amma shi Allah in ya so mi yake yi kun fayakun, sai dai ya ce kasance abu ya kasance. To mu da muke da wannan, wani ɗan tasha isa mu ji tsoron shi? Babu shi. Ina fatan kuna fahimta, ko ba haka nan ba? Kan wani ya baka tsoro, a ai wane ne an ce yana da kaza, yana da kaza, mi wane wane dan wane ne ko? To aikin banza ne, ai dai ai shi aka yi ko. To bari mu kama lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bari mu kama wanda bai aihuwa ba, ba a yi shi ba. Kai ko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai da ikon an hwanar da rayuwar shi ma, ko cutar da rayuwar shi, balle ga wani mutum. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka Allah ya ce ka gaya ma al'umma baka isa ka cutar da kanka ran kanka ba. Qul inni la amliku li nafsi darran. To ka gani kan shi ma fa, to balle ga wani. Haka Allah ya ce ya gayi ma ga mutane ma ta shi ma bawan Allah ne kamar kowa. Kai manzo Allah yana ma tsoron Allah sama ga yadda muke tsoron Allah, saboda ya yi mu sanin waye Allah subhanahu wataala. To yanzu kai duk duniya ba wanda ya kai manzo Allah, manzo Allah bai da wannan ikon, wa yake da shi?
Ko ba haka nan ba ne ba? To in dai babu, to sai Allah kenan kawai mu mai da al'amarinmu ga Allah. Ba wani wanda ya isa ya ma abin da Allah bai rubuta zai faruwa kanka ba. In ma ka mai da al'amarin naka ga Allah ko za mu zauwa yana gaba na tawakkali. Ya aka ce masahabbai allazina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakshawhum. An ce kai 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 ku ina ku ina wancan mutanen, ga al'ummar gari can sun tari kaf sun ce sai sun ga bayan ku, su ji tsoro. Allah ya ce fazadahum imana, sai ma imani ya ƙaru gare su. Saboda mi? Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkaluna, su ga ubangijinsu ne suka dogara. To yana daga cikin ibada na gaba shine tawakkali. Tawakkali ibada ce ta zuci, ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya ce bayin shi na ƙwarai suna tawakkali ne ga Allah, kuma duk wanda ya tawakkali ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isan mishi. Shi yasa Annabi Ibrahim da aka sa shi cikin wuta mi ya ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai tsaye sai Allah subhanahu wataala ya ce mi? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ko da aka sa shi cikin wuta ya ce hasbunallah, ni Allah ya ishe ni, madalla da abun dogaro, madalla da wanda na dogara da shi, wanda ya kowa shine Allah. Ai ka kuma ce farkon kissa mi ya musu? Gumakansu ya zo ya kakkarya ko da suka zo suka ce alu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin, wane ma allolin mu haka, lalle shi azzalimi ne. Sai ka yi mutum ya zo cikin ɗaki yana ta lalube lalube, yana ta dibe dibe, wai mi kabar da bai iya gayi, munafiki laye shi ce ta ɓace. Ko ba haka nan ba? Lahiya wai mene ne kabar da? Wallahi wani abu ne, mine ne wani abu ne, laya ce ya ɓadda. To jiha wai abin da yake ɗauko ya tsare shi kuma ya ɓace. Da Allah ba akwai ɓatan basira ba? Akwai ɓatan basira ko babu? Wai kai ne za ka rinka neman ta, ka rinka ɗauko ta kana aje ta, kuma ita ce za ta baka kariya. Aka zo da Annabi Ibrahim, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai Annabi Ibrahim kai ne ka aikata haka? Sai ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Yace wannan babban nasu shine ya aikata, amma ku tambaye su in suna magana. A ku tambaye su in suna magana. Kaga mutum da layu haga ƙugu kuma yana jin yunwa baya da kodala. Ko ba haka nan ba ne ba? Ha to amma ai ba ta da amfani, ina jin yunwa. Me Annabi Ibrahim ya ce? Mi suka yi? Sai suka Allah ya ce faraja'u ila anfusihim, sai suka komo kansu suka ce qad alimta anna haula ma kanu yantiquna, kai da kanka ka san wannan abubuwa ai ba su magana. A ba su magana. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ba su yin magana. Sai ce to kaifa ta'buduna min dunillah, ta ya kuke bautar koma bayan Allah, mala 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 yanfa'ukum, a'a kaifa ta'buduna min dunillahi ma la yadurrukum shay'an ko ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Ta ya kuke bautar koma bayan wani Allah wanda bai isa ya cutar da ku da komi ba kuma bai isa ya amfanar da ku ba. Uffin lakum, Allah wadaranku, walima ta'buduna, da abin da kuke bauta ma min dunillah koma bayan Allah. Akwai uban shi cike fa. Da mu ne yanzu ana magana masu ɗaukar layan mushrikai ne, sai ka ce malam magana na yi ƙasa ƙasa saboda na baro tsoho da nashi. Mushriki ne kawai. Ya tuba, to addinin nawa ne ne? Na Allah ne. Kakka rinka kallon ai akwai anya ko malam akwai wani abokinmu ɗakin mu guda da wallahi arne ne. In kuma baka yarda arne ba ne ba ko, to ka ƙaryata alƙur'ani, ka ƙaryata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ya yi imani da layi shi, ko ba haka nan ba ne ba? Kai ka nuna mai wannan ba ta da amfani, zai nuna ma a'a kai ne baka gane ba. Wane ka dogara ga Allah, sai ya ce ai Allah ya ce tashi in taimake ka, jawo ayar da Allah ya ce tashi in taimake ka, sai ta kibta ma ido. Ka je ka tambayi malamai, oh kai ba malam ba ne ba.
Ya ce tur da ku da abin da kuke bauta ma min dunillah, afala ta'qiluna, shin wai ba za ku hankarta ba? Hankalinku ba zai dawo gare ku ba, kuna bauta abin da bai magana, bai amfanar da ku, bai cutar da ku. To an rasa ya za a yi, ya turke su. Allah bai magana, Allah bai amfanarwa, suka ce kai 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 kai, qalu harriqu, ku kona shi, wansuru alihatakum, jika ji wai wansu, wai ku taimaki allolinku in kuntum fa'ilina. Kaji wai Allah za a taimako. Eh, ka san in Allah ya ɓadda ka sai ka je ka ba mutum kuɗi ya baka laya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kwanna ka yi ta cin sandutu ba. Wallahi ka siyo madara malam ka aje, ka kada da safe, ka kada da rana, ai ta ganin kana walƙiya, ka ce salata annabi ne. Ko amma babu gaira, ka tattali maƙudan kuɗinka ka ba da a baka laya, kai ta muku-muku da ita, kai ta adono, kai baka ci ba, baka an wanar da wani ba da wannan kuɗin naka. Ya ce to tur da ku, suka ce him, ku yi tsaye, ku yi da gaske fa, ku taimaki allolinku, ku ƙona shi. Sai suka kama shi, suka hura wuta, suka sa shi. Yaya? Sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ni na dogara ga Allah, Allah kuma zai kawo mini mahita. Ko da aka yi haka sai Allah ya ce kulna ya naru kuni, sai muka ce ya ke wuta ki zama bardan mai sanhi wa salaman, sanhin ma mai aminci, ala Ibrahima, gaba wa ma'annabi Ibrahim. Ba sanhin kilmatizar ba ko na ventilator, sanhi mai aminci daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Duk duniya wa isa ma haka? Duk wanda ka ji an cewa duniya wuta ba ta cin shi, shari'i matsayi ne ɗan iska, ƙarya ce ya zo wal ai shine ana wai wata wai in aka ɓata mutane gidan biki na ce hin ku bar gai. Wallahi malam da gaske ne, ai abin na ai ƴan madarun wa nace madarun wa ke da kai annabin a ai sharihoi ne. Nace ranar ana ba mu labarin wai shi shugaban shari'a in ana biki jariri gidan shi sai an sa shi cikin wuta. Nace a ba mu jariri mu ga, amma dai kan mu ƙone jariri bai san bai san sauka ba. Shi shugaban shari'an ya zo ya sha mamaki. Tuntuni ya ƙone, tuntuni. Wani shari'i ne wuta ba ta ci? Ai a duniya ba wanda wuta ba ta ci, ko a lahira wanda kaga wuta ba ta ci ba ya ba Allah ne. Duk sharikantakarka baƙin mutum ka kai Abi Lahab, a baban manzo Allah ne fa, da shi da uban manzo Allah ƙani da magaji ne. Ka kai Abu Talib ƙarshen sharifantaka ko? To amma da yake ba su yi imani da Allah ba, duka bai barkata musu komi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ko wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimuna. Da Allah ya ce ku tiyar, sai ya ce kahin wata rana ta zo wadda babu ciniki, babu dangantaka, ba ta amfani. To duk wanda ka ji an ce wai wuta ba ta cin shi a duniya, wai shi sharihi ne, matsahi ne, kai baka tsoro, ka bar bin shi sallah, arne ne, ba musulmi ba ne ba. In kuma yana kallon wuta ba ta cin shi, ce a kawo shi ku kona shi kawai, ku yi bismillah. Ko kuma akwai wanda suke amfani da wani abu da suke shahawa, wanda wannan bincike ya nuna kitsan kunkuru ma ko in ka shaha shi wuta ba ta kama wurin. Shi yasa wani wai shi sharihi, Ibn Taymiya ce ƙarya kake, ina kake sharihi? Yace mai Ibn Taymiya su shiga wuta. Ibn Taymiya ce na yarda, zo mu shiga wuta, amma za ka yin wanka. Kun gane? Yanzu in ka shawa kitsan nan na kunkuru, in ka shiga wutai sai ka hito salim alim, in Allah ya ne ka hito. A to ba kitsan kunkuru ba ne ba, sai Allah ya ce ya kauce. Ka shiga ka wahala amsar sakamako. Ya ce amman ka yi wanka sai ka zo mu shiga wutai. E, ba wuta ba ta cin shi ba, ya zo Duk wanda haka kaji an ce wai shi wuka ba ta cin shi, matsahi ne, ba wata adda da ake baka wuka kan ta ce ka. Da aka kashe sahabbai da ita. Koko? To shi yasa ka a yaudare mu da wannan yan uwa. To kun ga in kai tawakkali da Allah to Allah ya ishe ka. Shi yasa sahabbai da aka ce musu mutane sun taru suka ce mi mu mun dogara ga Allah. Alladhina qala lahum an-nas inna nas qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Dogara ga Allah kawai. Haka Annabi Yunus da muka kawo ko kalli yanayin da ya shiga ciki, amma sai ya kirawa Allah. A 1 minute. To bari mu yi ƙetare kawai. Kenan goma ba mu shiga wancan bayanin. Tunda ibada ta zuci muke ba mu je ta halshe ba da ta gaɓoɓi balle a je sharuɗan karɓarta. Mu ƙetare, tawakkali dai abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, nau'i ne na ibada. Sai abin da ya shahimi almahabba. So soyayya ai a zuciya take ko? Na ya shek. In ba haka nan ba kai ka isa ka haɗa budurwa bakwai. In ba a zuciya take ba ka isa ka haɗa budurwa bakwai. A koko bi ma ai baka isa kai ba. Inda a goshi ake rubuta ka isa ka ƙaro aure, kana shigowa gida za ta ce munafiki, ai gashi nan na gani. Ko? Amma da yake a zuciya yake, sai ma ka hisa amarya sama ga uwar gidan kuma bata sani ba. Ko? Ko kuma ka hisan uwar gida sama ga amarya kuma bata sani ba. Ita dai zuciya tana son mai kyautata mata. To soyayya nau'i ne na ibada. Wani ya ce masha Allah kenan malam mai ta kufa ‘yan mata ko? Wallahi kashi za ka sha. Duk wanda ka kufa ba a manta za ka yi kashi za ka sha. Annabi ya ce lam ara lil mutahabaini misal zawaji, ba abin da ya dace irin ga masoya guda biyu sai aure. Amur scolaire haramun ne. Haramun ne mana, ko ta halitta kai ba arme ba za ka yi. A ita kuma ta kai wurin arme, ko ita ma ba arman ba za ta yi, kawai ku ɓata ma junanku lokaci. Ni babu komi ma na jira ka, cutar ka za ta yi. Kake jira ni tahi in da rabon mu yi can mun yi shikenan. A'a wallahi ni Allah ya sa mini son ka hin, ni yanzu ban tashi arme ba. In kuma kina da komi da komi kawo sai a ɗarma. Ko ba haka nan ba? Amma ta zo ta yi ta kashe ma murya ta kai ka jahannama ta baro ka. In dai ba arme ko to kai ba maganar soyayya. Shi yasa duk wanda ya tashi arme to ya je ya nemi macen da zai arme ya ganta a yi magana in ta mishi to a ɗarma arme. Amma a yi ta soyayya shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, malam ko kanwa ka kasa shekara uku, ai da yanzu wani labari aiki balle soyayya. Koko kai magana a ce a malam Allah ne bai yi ba, ai kai kayi tun da ka shiga soyayya ko. To wannan ba daidai ba ne ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din adun illa al-muttaqin. Duk wata soyayya da ake ba da Allah ba za a tashi ranar lahira ana ebe ma juna albarka. Shi yasa mai ahalari ya ce wa an yuhibbul mar'a ko la yuhibbuhu illa lillah. Da san mutum in ya tashi san mutum kawai ya so shi ne da Allah. Haka in ka tashi hushi da shi zaka yi hushi da shi ne dan Allah. Soyayya ibada ce, abu ne wanda ake samun lada a ciki, amma ba irin wanda ake ba tsakanin 'yan mata da samari. A in an shiga cikin gida, daga ka shigo kai dariya ta yi dariya, a shikenan an rubuta sai note.
Ko ba haka nan ba? Amma malam, in baka da almi kana shigowa gidan sai ka gama huska. Dishi za ka gidan yaya wani duhu-duhu. Ko ba haka nan ba ne ba? A ba sani ba haka ne, ai haƙuri na tambaye ka ko? A? To shi yasa almi rahama ce. Mu dage mu yi aure, wanda ba su da aure mu nemi taimakon Allah, ka a taɓa muna barazana da talauci. In dai ka iya riƙe mace kawai ka yi aure. In kuma kana da halin ƙara ka ji tsoron Allah ka ƙara arme. Ƙwarai da duka wannan kwane-kwane da muna hici baye. Ke tsaya hau mu fahimci juna ni da ke. Magana Allah arme za ni ƙara. Yoni in fa Allah ya ce in tsaga ke kaɗai ne. A? Sai ta washe ma da kuka ko? Sai ka jawo aya, ke yanzu Allah ya ce ayi abu. Dera nake kallon ki da imani yana hawa yana sauka. A sai kai ta ruwan ayoyi da hadisai. Sai ta ce to ai haƙuri ranka ya daɗe, ga wata dai samil da na ɗauka a dashi a ƙara a sai balis. La haula wala quwwata illa billah. Ai amarya da ta ga gori. Ke da yake ba ɗiya bace ba, nan da za a almoki har da kuɗi na na ɗauka na ba da. Ko ba haka nan ba? To baka ƙaro ba ma gishiri ma aka sayi ranar da aka wani abu sai an ce da yake kai ba ɗa ba ne ba, ranar nan da kuɗi na na sayi gishiri. Ita duk zabin da take ci munafika da kuɗinka ba ta gani ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Mata a ji tsoron Allah. Eh, shi yasa manzo Allah ya ce sun yi yawa cikin wuta saboda mi butulcin su, saboda kahurcin su. Annabi ya ce da ka ɗauki tsawon lokaci kana kyautata ma ɗaya su rana ɗaya in baka yi ba, sai ta ce ba ta taɓa ganin alherin ka ba. Yau ka kalla irin soyayya nan da ake ta 'yan mata ta ɓata lokaci. Bakin da ta ce abu in baka mutu ba sai ku hara samun matsala ko? To maganin ko kenan dama, tunda soyayya dama ai ba ta da Allah ba ce ba. Ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa 'yan uwa soyayya ibada ce. Musamman soyayya ta armi, sai kuma soyayya ta 'yan uwantaka ta addini. Ka so mutum don Allah, kakka so mutum saboda entere. A yi yaran da za mu gadewa, kakka zama faransai, ko ba haka nan ba? Wai an ce su faransai da inda ka gansu enteren suke kawo su, to kakka zama wannan. Musulmi suna son junansu ne, ko ba haka nan ba ne ba? Annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ko annabi ya ce la tadkhul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu, ba za ku taba shiga aljanna ba har sai kun so junanku. Innamal mu'minuna ikhwa, ku ƴan uwan juna ne. Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Musulmi ƴan uwan juna ne, suna son junansu, suna ƙaunar junansu, ko da wanda suke ba uwa guda uba guda ba. Saboda mi addini ya haɗa mu, to addini kuma ya hiye mana komai. Shi yasa Allah ya labarta masa bai wannan ya ce ku tuna iz kuntum a'da'an, can da kuna maƙiyan juna, kuna kashe juna, kuna gaba da juna, amma ta hanyar ni'ima Allah kuka wayi gari kuna cikin kuka zama ƴan uwan juna. Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Ko ba haka nan ba? Suka eh lallai tabbas Allah ka yi muna ni'ima. Ba da addini ba ta ya za mu haɗuwa mu ƙaunaci junanmu mu so junanmu. To wannan ƴan uwantaka ita kuma wannan soyayya haramun ne ka yi ma wanda ba musulmi ba. Ko ba haka nan ba ne? Shi yasa bayanan suna da tsaho, shi kuma wannan sai harare na yake kenan, bari in bari hakan. Sannan ga kushu'i, ko ba haka nan ba? To kun ga ina kyauta zaton ko yaya yanzu ko a haka irin a ce a ɗarin katsai da tafsirin zaka ga ka ɗan samu wani abu ko da zuwa kwana biyu wanda in dai ka ɗan tuna zaka zama na lahiya, ko ba haka nan ba ne ba? To ba irin yadda su malam suke so ba a yi ta jawo ayoyin saboda su sun hardace duk wannan, a yi ta jawo ana fasarawa sha. Allah ya sa mu cika da imani. Kenan insha Allah zai iya yiwa gobe idan Allah ya kai mu mu ɗan yi bayani sama kaɗan sai mu wuce kuma Allah ya datar da mu. Kenan abin da muka karanta ne daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure Allah ya yi mana.
In akwai masu tambaya ko nuri da aka ji mun kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Na'am. Alaikum salam.
Ina da tambaya ɗaya zuwa biyu.
To.
Na farko a kan kaddara ne.
Kaddara.
Wanda wurin ayoyi biyu ne nake so kamar a hidda mana su, inda aka ce ma asaba min musibatin illa bi idhnillah, kuma ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.
Mhm. Yace ayoyi guda biyu. Na farko Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah ko? Aya ta farko tana magana ba wani musiba da zai same ku face da izinin Allah ko? Aya ta biyu kuma tana magana duk wata musiba da ta same ku sakamakon ayyukan da kuke aikatawa ne. Ba su da karo ko kaɗan da juna. Shi ne abin da muka yi bayani. Ko da ko wancan aya ta farko Allah yana maka gargaɗi ka ji tsoron shi, kar ka faɗa cikin kaza, in ka faɗa cikin kaza, kaza zai iya samun ka, kaza zai iya samun ka, haka nan ne. To kaza kuma in ya same ka, kaka ɗauka daga wani Allah ne. Muna fahimta? A'a, Allah ya nihi wannan kaza zai same ka. Muna fahimta ko? Kamar yadda yana daga cikin bayanin da aka yi kan kaddara ko? To sai dai shi halitta na sharri ba a danganta shi ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda malumai suka yi bayani, sharri sai dai ayyukan mu ne suke samar da sharri. Kamar yadda Allah ya ce, da abin da muka aikata mu ne, da mu ne muka jawo shi da hannuwanmu. Ko ba haka nan ba, kamar wancan zahal fasadu ko fil bar bima kasabat aidin nas. Shi yasa ka karanta Ibnu Qayyim zaka ga yana bayanin asalin halittun Allah da yadda suke, suna cike da albarka. Saban Allah da yayyawa sai albarka ta yi ta hita. Da ya ce in ka ɗauki ƙwayar shinkafa da sai mutane su kewaye su ci, amma albarka tana ta hita. Yanzu ka ɗauko ƙaramin misali da dala 40 in da da jikka 2 in yanzu, kai da dala 100 da da jikka 10 yanzu. Ƙala rawi nake jin yana wa'azi yana masarkin su addu'a, ya ce duk azumi sai ya aiko min naira 100. Kam naira 100, ya mice naira 100 yanzu ta kai dala 5 ko dala 10. A azumi ne ake mai wannan kyauta yana godiya, ashe ana zuma a lasa ko? To kenan wannan yake nuna mana babu shakka Allah zai jarrabe mu, in jarrabawa ta zo to mu mai da al'amari gare shi. Wannan kuma yana tunatar da mu cewa duk abin da muka ga yana samun mu na jarrabawa a rayuwa, mu ne na farko da muke aikata wannan. Ba dan lokaci ba da mun sake misali tattaunawa Annabi Musa ko da annabi Adam kan hitawa aljanna ko? Ha annabi Adam ya ce, a zaka kawo mun hujja da abin da yake kaddara ne Allah ya riga ya rubuta. Annabi Musa ya ce duk kai ka ja muna wannan. Da yanzu muna cikin aljanna muna ta shagali, amma yanzu ga mu duniya. Ko? Ya ce, a yanzu zaka tuguma ta da dama abin da Allah ya riga ya rubuta mini. Wallahu ta'ala ala wa alam. Na'am.
Yanzu wanda nan jami'a haka ne, kamar Allah ya jarabi mutum da zama tare da wanda ba musulmi ba ko cikin daji hakan ga ya mutum ya kamata ya mu'amalance.
Ya ce in Allah ya haɗa ka da zama wanda ba musulmi ba ya kamata ka ma'amalance shi. Za ka ba shi haƙƙi na zama, haƙƙi na zama, ba abuta ko aminantaka tsakaninka da shi. Saboda mi yana ƙin wanda ka hiso duk duniya. Ko ba haka nan ba ne ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai abokantaka ta karatu, abokin karatu ne, amma ba aboki ba ne na zuci. Shi bai son ka, babu yadda ya iya ne zai nuna ma soyayya. Allah ce ka in bala'i ma ya same ku daɗi suke ji ko? To za ka yi ma'amala da shi, za ka ba shi haƙƙin shi na zama, na maƙwabtaka, ko na abokin karatu da kyautatawa, kaka zalunce shi don shi ba musulmi ba ne ba. Sannan har dama in ka samu za ka iya ta kyakkyawan halayenka kai mishi talla addininka. Kullum da ikutar kana sauran music ta za ka ce mai shigo, sai ga ai duk guda ne, su ma in sun je diman shi abin da suke kenan. Ko ba haka nan ba?
Amma kyakkyawan mu'amala sai ya sa ya zama da awa gare shi ya shigo musulunci. Muna fahimta? Amma magana ya jibinci aboki, Allah ya ce a'a, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwakum awliya, kar ku kuskura ya zamana abin kyama ne, saboda mi ya ki imani da abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na'am, alaikum salam. Na'am. Abu ne wanda ya shahi zahiri da baɗini. Shi baɗini abu ne wanda yake babu wanda ya san shi sai Allah. Ba wanda ya isa ya ce ma ya san mi ka ciwo in ba tare kuka ci ba, ko ba haka nan ba ne ba? To amma shi wa zahiri, shi yasa Umar da ya amshi kalifanci ya ce jama'a ku saurara, ana ta tsegumi, ana ta zahi gare ni, waye mutu waye tashi, ce haka na zauna gaban manzo Allah bai taba ce mun Umar ka bari ba. Yace ku saurara jama'a, wahayi ya yanke, duk wanda ya shibka wani abu wallahi za mu aikata mishi aiki da abin da muka gani na zahiri. Can ne aya za ta sabkawa ta ce ba da gaske ba ne ba, ba kai ba ne ba, ko ba haka nan ba ne? To yanzu wahayi ya yanke, kana yin digil ka aikata kaza hukunci za mu ma. Mutum baya zuwa kamar yadda ya zo zamanin Umar, Umar wai ɓarawo ne ya sata. A za a yanke mai hannu sai ya ce a ta yaya za ku hukunta ni kan abin da ƙaddara ta sa na yi? Ya ce ƙaddara da ta sa ta mu ma ƙaddara ce ta sa za mu yanke mai hannu. Kenan zahiri abu ne wanda kowa yake gani. Muna fahimta ko? To kuma za mu mu'amala da mutane ta zahiri, abin da ya bayyana mukan mutum da shi za mu'amala. Muna fahimta? Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa da zan ga mutum ya laɓe yana aikata aikin sharri amma ya rinka bayyana mana alheri, ya ce zan so shi kan wannan alherin da yake bayyanawa. Muna fahimta? Sharrin da ya laɓe yana yi wa babu ruwa na tsakanin shi da Allah ne. Yace da zan ga mutum ya laɓe yana aikata alheri sannan ya rinka bayyana sharri, zan kiye saboda wannan sharrin da yake bayyanawa. Muna fahimta? Kenan duk abin da ya shahi zahirin mutum da shi zaka aiki, baka isa ka ce ba wai in anya cikin zuciyar shi ba da iska ba ne ba, kai ne da iska, ka shiga zuciyar shi ne ka gano ko haka ne ko ba haka nan ba ne ba, kai ba wahayi ake ma ba. In ma aljanu suke ga ma Allah ya ce luquna sama wa aktharuhum humul kazibuna, mahi yawancin su maƙaryata ne. To mun san in na ɗan yi ma bayani ba wataƙila. Lokacin tsoro ga su kaya guda, ai ga irin wannan mana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko la hawla wala quwwata illa billah, ko kace bismillah da sauran addu'o'i, ko a'udhu billah. Da ka ji tsoro ka nemi tsarin Allah, ko ba haka nan ba? Akwai wasu daga cikin magabata suna tahiya sai kwana ya kama su cikin sahara, sai suka ce to ga addu'a da manzo Allah ya ce in ka je sabon wuri kai wurin da baka sani ba, ka ce a'udhu bi kalmatillahi tamat min sharri ma khalaq. Sai suka yi addu'a suka kwanta cikin sahara. Kun so ni ko Allah, saboda sun yi imani, kunama sahara ita ta musu bargo. Da sahe suka rinka cire ta suna aje ta tana tahiya. Kai ma yanzu in kai imani ba wani abu ne ba. Ina bihillacin da shano shi ta ɓace, ya je wurin malam, malam da yake ya gaba ƙauye ne, kawai sai ya shiga cikin ɗaki, ridan malam transparent ne, sai malam ya shiga ya ɗauko tawada ya banka, ya zubo ruwa ya kulle ya bashi, ya ce aje ai kaza, ana nan sai shanuwa ta dawo. Awab, kawai sai ya dawo ya kama malam wata ƴar ƙarama ya ce malam ga wannan a ƙara a yi addu'a. Sai malam ya ce to zamana, sai malam ya ɗauko alƙalami da tawada da allo, sai Billahi ya ce malam ai bulbul, ai bulbul, ridan transparent ne, ya gan shi ko da ya shiga tawada ya zubo ya sa ruwa. To yanzu saboda an ce ya ce amma malam ai bulbul, bulbul ta hici.
Allah ya kyauta. Alaikum salam.
Ɓacin rai mutum yana
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da maganin nika, ya ce idan mutum ya ɓace rai, kaga yanzu duk ilimin mutum in yana so yayi doktora 10 a likitanci ba ɗaya ba, ka je ka ce wa ɓacin rai nake, sai dai ce ka sha maganin kwana ko ka bar zuwa inda ake ɓata ma rai koko a. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wahayi Allah ke mai, akwai maganin hushi. Ko na farko annan Muhammad sallam ya ga wasu sun yi saɓani ko a, sai ya ce ya san kalmar da ɗaya daga cikinsu ya gayi a da abin da ke damun shi ya tahi, shi ne mi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na ɗaya, fushi shaiɗan ne ke zawaye ta ziga ka, kai za a maka za kai sai ta ziga ka, ka ce ka yi ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na ɗaya, ko kuma ka yi arwalla, ko kuma ka sauya wurin. Yanzu sai ka ga mutum ya samu saɓani da matar shi, ta yi ta kumburi, daga ya hita ya zo da baƙalle da a ranka ya daɗe an dawo to sanu da zuwa, ta ga baƙalle da har ta manci, ko ba haka nan ba ne ba? Da ka samu saɓani da budurwarka kai mata shafshaf na san kimil kam a to sauya wurin, ko kuma in kana tsaye ka zamuna, in kana zamuna ka yi kwance, duka wannan maganika ne na hushi. Ka ɗauki shari'ar arba'unan nauyi, alamatul usaimin da ya kawo wannan, bin san in ka ɗan riƙe wa'ansu ba ko? To wallahu ta'ala ala wa alam, suna da yawa. To abinda muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka raba mu da kumiya duniya da lahira. Allah dukkan mu nan muna da buƙatoci mabambanta, ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف والمغفرة. اللهم آت نفوسنا تقواها. اللهم زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم تقبل صيامنا وسائر أعمالنا. اللهم إنا نسألك خير كله ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر كله ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم قضي حوائجنا وحوائج إخوان المسلمين. اللهم وفقنا جميعا بما تحب وترضى. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم احفظ بلادنا نيجر وسائر بلدان المسلمين. إلهنا أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، فاستجب لنا كما وعدتنا يا مجيب الدعوات. فاستجب لنا كما وعدتنا يا حي يا قيوم. فاستجب لنا كما وعدتنا يا ذو الجلال والإكرام. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.